أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar duniya mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi, muna yi muku barka da wannan wata na Ramadana. Fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Insha Allahu rabbi, kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan wato ainihin rayuwanku da kuma matayen da ya kamata ku aura, da kuma bayanai akan burujinku da ya sauran shawarwari akan sabgoginku na rayuwa. Insha Allahu rabbi, a yau za mu yi muku bayani ne akan ƙaddarar rayuwar Himlu. Ma'ana, a baya in ba a manta ba, mun yi bayani akan burujin Himlu, mun yi bayani akan fuskokinsa guda uku. Yau kuma insha Allahu rabbi za mu yi bayani ne akan ƙaddarar rayuwarsa. Idan kai burujin Himlu ne da kai, yaya rayuwanka za ta kasance? To sai ka duba a cikin wannan bidiyon, insha Allahu rabbi, za ka samu bayanai akan wato ainihin ƙaddarar rayuwanka insha Allah. A gurguje dai, ba ɓata lokaci saboda yanayi na al'amura, za mu tafi da ku kai tsaye kan bayanin da muka zauna saboda shi insha Allah. To, ‘yan uwa, a farko dai wato burujin Himlu, za mu fara da gidan rayuwansa. Yaya rayuwarsa take kasancewa? To, rayuwarsa cike take da albarka. Lallai rayuwar Himlu cike take da albarka. Lallai kuma yana samun karɓuwa gun mutane, za ka ga jama'a suna son sa kuma suna son mu'amala da shi. Allah ya hore masa wannan. Mai burujin Himlu insha Allahu rabbi ba zai mutu ba sai yana cikin amincin Allah. Eh, ba zai mutu ba sai yana cikin aminci. To, har wa yau dai muna kan bayani akan gidan rayuwarsa da kuma jin daɗin rayuwarsa. Burujin Himlu tauraron Murik ne ya dube shi. Ma'ana burjin da ya ɗali a wannan ɓangaren shine tauraron Murik. Yakan zama mutum wato ainihin mai kyawun hali, mai halayen kirki, yakan zama mai kyawawan ɗabi'u. Mai burjin Himlu ɗaya kenan. Sa'annan mutum ne mai yawan godiya a rayuwarsa, yakan kasance mai yawan godiya ga Allah da kuma imani da duk abin da ya faru daga Allah ne. Sa'annan al'amuransa gaba ɗaya sukan zamo yardaddu, Allah yakan yarda da lamuransa. Sa'annan wato ainihin mai wannan burji, wato ainihin halayyarsa da kuma ɗabi'unsa, ko kuma in ce aƙidansa, takan zamo mai kyau ce, ma'ana aƙidunsa kyawawa ne kuma tsararru. Duk inda ake son a rayuwa, za ka ga rayuwar Himlu a cikin tsari take tafiya. Sa'annan yakan wahala da kuma rashin samun taimako wani lokaci. Eh, za ka ga ‘yan uwa ba sa taimaka masa, jama'a ba a son taimaka masa, har sai ya fara ma yanke ƙauna. Amma kuma daga baya sai ka ga Allah ya daidaita masa arzikinsa, Allah ya kawo masa daidaito akan lamuransa, ya samu kwanciyar hankali. Duk wannan halin da zai shiga na rayuwa sai ka ga kaman ba a yi ba, Allah ya kawo masa warwarewa, an samu ci gaba. To, wannan gidan rayuwarsa kenan da kuma jin daɗinsa. To, mu tsallaka gidan dukiyarsa da kuma nemansa. Yaya dukiyarsa take kasancewa ko kuma yaya samunsa take kasancewa? Wato ainihin mai wannan burji, burjin da ya ɗali a wannan ɓangaren shine burjin Sauro, tauraron Zaharata. Wato ainihin yakan zama mutum ne mai neman halal ɗinsa, duk wahalar da zai sha, ya yadda ya sha wahala ya je ya nemi halal, bai yadda da ya dogara da wani ba ko kuma ya taɓa kayan wani. Sa'annan kuma yakan yi ƙoƙari sosai wajen neman halal. Yakan yi ƙoƙari sosai wajen ganin ya nemi na kansa. Amma kuma wani lokaci yana haɗuwa da jarrabawoyi iri-iri na rayuwa. Lallai yakan haɗu da jarrabawoyi iri-iri na rayuwa a ɓangaren sana'a. Wani lokacin sai ya fara sana'a, amma kuma ya fara yana kan yi, yana kan yi, sai ya kasa jurewa har ya samu nasara a wannan sana'an da ya fara, sai ya bari. Wani lokacin ma za ka ga dab yake da samun ci gaba akan sana'an, amma kuma saboda rashin haƙuri kuma sai ya bari. Shi yasa wani lokaci yakan yi sana'o'i da yawa a rayuwarsa. Lallai yakan yi sana'o'i, faɗi tashi, ya je nan neman kuɗi, ya je nan nema. Daga ƙarshe kuma in ya samu ɗaya kuma sai ka ga Allah ya daidaita masa komai. To shine, amma kuma a ƙarshe yakan samu daidaito, kaga ya samu ci gaba a rayuwarsa. Kuma ci gaban da zai samu, wannan ci gaba yakan ɗaure masa ne har wato ainihin a tsawon rayuwarsa, har ya mutu wannan ci gaba in dai ya riga ya samu ci gaba. Sa'annan Mu tsallaka gidan 'yan uwansa maza da mata. Yaya yake kasancewa a cikin 'yan uwansa? Yaya kuma rayuwarsa take kasancewa da shi da 'yan uwansa da kuma abokan zamansa? Burujin da ya ɗali a wannan ɓangaren shine burujin Jauza'a, tauraron Utaridu. Yakan zamo mai biyayya sosai ga 'yan uwansa, ma'ana yana yawan yi musu biyayya su 'yan uwansa kenan. Sannan yana yawan yi musu ba'a, ma'ana raha, wasa da dariya. Yana so ya ga yana wasa da dariya da 'yan uwansa, yana so ya ga sun ɗauke shi da muhimmanci, saboda shi ma yakan ɗauke su da muhimmanci, amma ba ɗauke shi da muhimmanci ba, shi ma kuma daga baya yakan fita sabgarsu. To, saboda yanayin raha da yake musu da wasa da dariya, wani lokaci zaka ga har na ƙasa da shi za su iya saka shi ya yi wani abu, kuma sai ka ga yayi. Saboda dai zaman tare, saboda wato ainihin a zauna lafiya. Sannan abun so ne sosai a gun 'yan uwan nasa. Eh, lallai abun so ne sosai a gun 'yan uwan nasa. Kuma sukan saka shi a ransu sosai ba kaɗan ba, sukan ji sansa suma. Suna saka shi a rai su dinga yawan tunaninsa. To wannan 'yan uwansa kenan. To a gurguje saboda yanayin lokaci mu tsallaka kan gidan iyayensa da kuma wato ainihin kakanninsa. Yaya yake kasancewa da iyayensa? Burujin da ya ɗali a wannan ɓangaren shine burujin Surɗanu, a tauraron Ƙamar. Mai wannan buruji yakan zamo mai biyayya sosai ga iyayensa. Mai burujin Himlu yana matuƙar biyayya ga iyayensa akan duk wani abu da suka wato ainihin saka shi. Sa'annan kuma iyayensa suna matuƙar son sa. Abun so ne sosai a gun iyayensa. Idan ya fita daga gida za ka ga iyayensa suna matuƙar tunaninsa kowane hali wane yake ciki. To iyayensa ba sa samun kwanciyar hankali in dai har ya bar gida har sai sun ga ya dawo gidan. Insha Allahu Rabbi. Kuma bayan ya fita iyayensa sukan shagalta da yawan wato ainihin tunaninsa. Sanda mahaifiyarsa take yi masa, babarsa kenan mace, sanda mahaifiyarsa take yi masa ya fi wanda mahaifinsa yake masa. Sanda mahaifiyarsa take masa ya fi wanda babansa yake masa. To wannan a taƙaice ƙaddarar rayuwar burjin Himlu kenan a taƙaice, amma akwai sauran bayanai, to amma saboda yanayin lokaci a nan za mu taƙaita. Kamar yadda kuka sani kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. Masu buƙatar bincike akan rayuwa saboda su san me yake tafiya a rayuwarsu, ko kuma akan sanin burjinsu saboda me su san irin sana'o'in da ya kamata su yi da kuma irin matan da ya kamata su aura don samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma wato ainihin dukiya mai ɗorewa. Masu kuma buƙatar bincike akan aure, sanin musharaka, ka san aurenka gidan nawa ne, ko ka san wani irin zama za ku yi da matarka, shi ma insha Allahu Rabbi za ka iya tuntuɓar mu. Sa'annan masu buƙatar wato ainihin bincike akan kasuwanci, wani irin sana'a ya kamata ka yi, ko kuma wani irin gari ya kamata ka je neman kuɗi, duka za su iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi, ko bincike akan rashin lafiya. Sannan masu buƙatar zoben burujinsu, wannan zobe yana ayyuka da dama. Na farko mai aiki ɗaya, dafa'i da jalabi. Sannan akwai na tauraron ɗan adam wanda ya shafi ci gaban rayuwa, samun promotion akan duk abin da ka sa a gaba. Sa'annan sai mai aiki uku, shi kuma na Ismullahi Azam ne, aiki 100 ba ɗaya yake yi, shine samun manyan kuɗaɗe da kuma samun manya-manyan alkhairai wanda baka yi tsammani ba sai ya kira ka yi maka alkhairi. Sa'annan kuma yana maganin rariyan hannu, mutum kaga yana samun kuɗi rasa ina suke zuwa, to insha Allahu Rabbi ina da wannan zobe Allah zai kiyaye shi. Kuma yana taimakawa wajen bunƙasa kasuwanci da sauran al'amura na ci gaban rayuwa. To alhamdulillahi, wannan shine dai bayani akan burjin Himlu, a ƙaddarar rayuwarsa kenan kaɗan daga ciki. Insha Allahu Rabbi kuma za mu ci gaba akan wato ainihin burjin Sauru fuska ta ɗaya, tunda dama mun yi bayani akan shi gundarin burjin. To kafin dai mu je kan burjin Sauru fuska ta ɗaya, a Himlu fuska ta ɗaya, a Sauru fuska ta ɗaya, ya kamata su ma mata mu leƙa mai bayani akan burjin mata. To insha Allahu Rabbi za mu bayani akan burjin macen Himlu kafin mu koma Sauru. Ita ma za mu bayani, ya zamana a ce ana tafiya abin mata da maza, kuma mata ba za mu bar su a baya ba insha Allah. Masu buƙatan kiran mu za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10. Sannan shi kuma lamban WhatsApp ɗinmu, za a ga kwana biyu ba ma amfani da WhatsApp, ‘yan uwa ai mana afuwa saboda yanayin abubuwa ne. Amma insha Allahu Rabbi gab muke da gyarawa. Masu mana magana ɓangaren WhatsApp su yi haƙuri su kira mu ne. Lamban WhatsApp ɗin dai shine 080 60 59 34 86. To amma za a ga ko an yi magana ba ma dubawa saboda yanayin abubuwan da yake tafiya a yanzu, a yi mana afuwa. To insha Allahu rabbi, masu kuma buƙatan kawo mana ziyara za su same mu a ƙasar mu Najeriya, cikin garin Kano, a Dala Local Government. In ka zo ka ce a kawo ka Ɗan Dishi, gidan Malam Sani mai ishiriniya, to in Allah ya so ya yarda duk wanda ka tambaya a nan zai kawo ka inda muke, ko kuma in ka nan gurin ka kira waya. Amma yan uwa, in za a zo a dinga sanarwa, saboda wasu da yawa akan zo mana babu sanarwa. Eh, to wannan shine, in zaka zo ka sanar, saboda zaka iya zuwa baka same mu ba, ko ka zo ka samu na cikin wani uzurin. To wannan shine, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, sai kuma mun haɗu kuma akan bayani akan burjin macen himlu insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.